Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kai tsaye masu sauraro, za ku saurari wannan takaitaccen tattaunawa tare da ɗan takarar ɗan majalisar jiha na Nasarawa, Injiniya MB Aliyu. A daidai wannan lokacin mai sauraro zai san ɗan takaitaccen tarihin injiniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana MB Aliyu Gama, wanda aka fi sani da Injiniya Bello Yusuf Bello Aliyu, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Nasarawa a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari. A taƙaice, an haife ni a unguwar Gama. Na yi karatu na nursery school a Lufaloy, wanda bisani na yi primary school the same a Lufaloy, na ƙarasa a Pajek International. Na yi secondary school a Ahmadiyya College, na zo na tafi jami'ar Wudil. A nan ne na first degree ina a civil engineering. Bayan na yi graduating, na yi aiki da kamfanoni kamar kamfanoni guda biyu zuwa uku, wanda manyan construction companies ne a faɗin Najeriya. Daga bisani na fara aikin gwamnati a Federal University Dutse, ina works department, inda muke supervising projects na TETFund da na university da dukkan wani project na jami'a baki ɗaya. A lokacin da ina university mun ɗan taɓa siyasa. Na yi welfare officer a Nigerian University, a Nigerian Society of Engineers Student WESA. Na yi social director a civil engineering student. Sannan daga baya na zo na yi sanata two times a jami'ar Wudil. A lokacin na ƙara wata takara a cikin takarar sanata, har Allah ya sa na zama speaker a wannan lokaci.
Girma injiniya, a taƙaice mai sauraro zai ce da yi wannan ɗan takara nasa tsohon ɗan siyasa ne, domin siyasar ta fara tun da karatun kenan.
Eh, gaskiya ne, mun taɓa siyasa sosai a makaranta, mun yi aluta department har na mataki na faculty har zuwa mataki na jiha. Sannan kuma a gari ma mun ɗan yi siyasa bayan mun yi graduating. Kowa ya sani cikin wannan tsarin sama da shekara 10 sha wani abu muna cikin wannan tsari na Kwankwasiya.
To a taƙaice dai 'yan aluta za mu iya cewa ga masoyinsu, ga kuma wanda yake ɗaya daga cikin ɗan gwagwarmaya a cikin aluta kenan.
Gaskiya ne.
Musamman 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, zan ce 'yan aluta su yi gangami na kowa da jam'iyya, to fa ga nasu, don wa'ancan wanda ake da su ba nasu ba ne, nasu ne yanzu ya samu.
Ai an yi gwagwarmaya yadda ya kamata, yadda ya kamata. Don yanzu ma haka akwai ƙungiyoyin ɗalibai da muke zama da su na harkar strategy ɗin ya za a yi mu ci zaɓe mai zuwa in Allah yadda, wanda ɗalibai suna ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske yadda ya kamata.
Mai girma memba, kowane ɗan takara yana da dalilansa na fitowa takararsa saboda wasu manufofi da wasu abubuwa kuma da ya gani an gaza. Kai me dalilin da ya sa ka fito takara daidai wannan lokacin?
To alhamdulillahi, wannan abu ne wanda kusan kowa ya sani. Ko da muka yi siyasa a baya muna yi ne don al'umma. Mun zo jihar Kano mun yi wancan gwamnati, yadda aka yi abubuwa yanzu sun taɓarɓare, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda jihar Kano ta shiga yanzu, wannan abin ne ke ci mana tuwo a ƙwarya. Muka ga lallai ya kamata mu shigo harkar siyasa domin akwai gudunmawa da za mu iya bayarwa a matsayin mu na matasa, wadda wannan gwamnati ta yi biris da abubuwa da yawa. Kai ma yanzu na san ta nan ka biyo, ka ga yadda hanyar Airport Road ɗin nan ta lalace, wadda hatta sarkin musulmi da ya zo sai da ya magana. To a matsayina na injiniya kuma gwamna in Allah ya yarda zaɓaɓɓe, in Allah ya yarda Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma injiniya ne, wanda na tabbata akwai aikin da za mu iya yi tare da shi domin mu ceto mutanen jihar Kano daga cikin ukubar da ake ciki, musamman ma ɓangaren infrastructure da ba da tallafa matasa da kuma harkar ilimi yadda ta lalace. Kowa ya san yadda abubuwa suke, ba sai na buɗe ina cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Na san cewa akwai irin gudunmawa da zan bayar wanda ina zaune a gida na naɗa hannuna ba zan iya ba da ita ba, amma ina shigo ne gwagwarmaya aka buga.
Ni ma na shiga inda ya kamata na bada tawa gudunmuwar a gwamnatance zan iya bayarwa. Amma duk da haka, ko da yanzu a yanzu da nake ba zaɓaɓɓe ba ɗan takara, mun ba da gudunmawa daidai gwargwado irin wanda za mu iya bayarwa a mataki na local government da mataki na mazaɓar da na fito.
Mai girma memba, idan muka yi waiwaye da ta baya, akwai blueprint da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fitar a shekara da ta wuce kenan, 2022. To, ya ke kwatanta wannan blueprint ɗin da sauran 'yan takarkaru da kuke da su a Najeriya?
To, alhamdulillahi, blueprint ina ga ɗan jarida tun da kake baka taɓa jin wani ɗan takara a Najeriya, tun daga kan ɗan takarar kansila, shine ina ga mafi karanci ɗan wanda suke fitowa takara, har zuwa kan masu fitowa takara ta shugaban ƙasa, babu wanda ya taɓa fitowa da blueprint ya faɗi matsalolin Najeriya kuma ya faɗi yadda zai maganin su. Alhamdulillahi, na san kana bibiyar kafar yaɗa labarai, za ka samu labarin irin town halls da aka yi da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ne zai mana takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Kaga yadda ya kaya ga abokan hamayyarsa, musamman waɗannan jam'iyyu da muke da su wanda suka yi shura, wanda kusan in ce da su aka lalata ƙasa, komai ya taɓarɓare. Ka ji irin abubuwan da ya faɗa a wannan blueprint da abubuwan da za a gabatar, wanda na san kai kanka da muke hira wannan hira da kai, akwai abubuwan da za su amfane ka wanda za su taɓa rayuwarka a ciki.
To, yanzu a taƙaice kenan, blueprint ɗin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fitar shi mutanen Nasarawa suke jira injiniya domin shi ma ya aiwatar da irin wannan abin kenan.
Eh to, alhamdulillahi, blueprint ɗin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shafi dukkanin 36 state har da Abuja na Najeriya, ya shafi duka local government da muke da su a Najeriya baki ɗaya, ya shafi kuma dukkan ward ward da muke da su. Domin wannan abu kusan rage wa mutane aiki ne, duba da in ka duba za ga yanzu akwai CRC da muka yi a jihar Kano, yanzu zai zama mataki na ƙasa, wanda wannan CRC ɗin ta shafi masu unguwanni, dagatai da shugabanni na jam'iyya, har ma da opposition wanda ba su yi nasara ba suka yi na biyu, za su zama cewa members ne na wannan. Akwai chairman na PTA na kowace makaranta, sannan akwai kamar stakeholders na wannan unguwa, kamar elders kenan, za su zama suna cikin wannan member na wannan CRC. Kaga za su amfana da wannan. To, shi wannan CRC din na federal government za su samu grant ɗinsu ne direct daga gwamnatin tarayya, wanda wannan idan dai aka samu Najeriya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, aka ƙaddamar da wannan CRC ɗin, to ina bai tabbatar maka da cewar kansiloli ma sai sun huta, ba ma ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko kuma gwamnoni ba, domin wannan grant ne wanda dukkanin wanda suke wannan local government ko kuma mazaɓa su za su fito daga irin abubuwan da suke so. In makaranta ce, da yanzu misali in ka duba za ga makarantun mu duk sun lalace, musamman ka je ƙauyuka za ga roof ya cire, babu ceiling, maganar ruwa ma ba a yin ta balle a yi maganar wuta. To, da wannan CRC fund ɗin da shi za a yi amfani domin a duk inda ake da wata matsala, tunda ka ko ina suna da irin matsala. Wasu za ga suna da ajujuwa, wasu asibiti ne ba su da shi, wasu kuma suna da makarantar katange ta ne za su yi saboda insecurity yanzu da yake damun ƙasa, a ɗibar ɗalibai da ake anyhow, wanda a zamanin yana gwamna ma cewa kowace makaranta lallai sai an katange ta, wadda ba ta da katanga da makabartu dukka duk inda ya kamata a yi saving. Akwai kuma inda za a ga matsalarsu makabarta ce, ba su da graveyard inda za su rinka binne mutane, wuri ya cika. To, da wannan grant ɗin duk abin da ya kamata mutum ya yi da shi, al'umma za su zauna su ga abin da suke so za su yi. Sannan a mataki misali na kamar mu, Allah ya ba mu sa'a, majalisar jiha, kusan in ce ƙudurori ne namu. Kuma alhamdulillahi, gabna na Injiniya Abba Kabir Yusuf, in Allah ya yarda, shi ma ya fito da blueprint ɗinsa, wanda da shi ne za mu yi aiki ni da shi ka'in da na'in domin tabbatarwa da ƙaramar hukuma ta abubuwan da ya kamata. Sannan ni kaina yanzu akwai abubuwan da na shirya tsaf, kamar yanzu medical outreach wanda kwanaki nake ma bayani a kai na jihar Kano ma yanzu haka ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma Sarkin Kwankwaso Yahaya Musa, Yake jagoranta da ɗaiɗaikun wasu da muka haɗa kai da su domin ceto al'umma, musamman marasa ƙarfi, talakawan da bayan da za su iya biyan kuɗin magani. Wannan program muna yin shi yanzu, mun shiga local government ina ga sun kai 30 da wani abu. A yanzu zancen da nake ma, mun kashe kuɗi ya fi naira miliyan 25, wanda kuma har gobe mu daina wannan abu. Duk wata muke tax ɗin kanmu, muke haɗa wasu kuɗaɗe domin a shiga lungu da saƙo, local government local government, domin a ba mutane magani kyauta, musamman masu ciwon siga, hawan jini, malaria, da misali wannan ulcer da take damun mutane yanzu, duba da nature wadda mutane suka tsinci kansu ta wahalar rayuwa da abubuwa, za ga kusan kowa yanzu yana da wannan ulcer din. Wannan medical outreach ɗin yana ɗaya daga cikin project ɗin da nake so na fara yi, domin ka duba za ga kusan inda na fito yanki ne na mutane marasa ƙarfi sosai. Mun yi rayuwa a cikinsu, mun ga yadda suke fama da matsanancin hali, musamman wurin rashin lafiya da sauransu. Kamar kwanaki mun samu report ɗin cewa akwai wata mata, matashiya ce haka da tsohon ciki, tana ta so za ta biya kuɗin scanning ta kasa, wanda a cikin ƙanƙanin lokaci aka gaya mana, nan da nan muka je muka biya wa mutane scanning, ina ga sama da mutum 50 a wannan asibiti. Kwamitin unguwar suka zo aka yi ta fatan alkhairi, ana addu'a da wasu abubuwa makamantan haka. Wanda a wurin asibitin ne muke ji ma akwai wata baiwar Allah ta zo tana neman magani na naira 300, kwananta 4 tana zuwa da naira 130, ta kasa biyan wannan magani. To kaga wannan abu ne wanda ba sai an shiga gwamnati ba, tun yanzu muna yi, kuma muna fata in mun samu gwamnati za mu shiga lungu da saƙo, mazaɓa 11 Nasarawa Local Government, domin mu duba lafiyar talakawa marasa lafiya. Domin na san yanzu wannan gwamnati ta jefa mutane a cikin wani hali, kusan kowa zaka duba za ga yanzu ba shi da lafiya. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da za mu yi kenan, wanda na san blueprint ɗin yana da yawa, ba sai na karanto ma za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza ba, duba da lokaci.
Girma injiniya, a matsayinka na ɗan takara, yanzu a ce ga ka ka hau kan karagar mulki ta ɗan majalisar jiha mai wakiltar Nasarawa, wani irin aiki kake kallo wanda za ka taimaka mutanen Nasarawa, musamman wanda suka fiye sansa?
To alhamdulillahi, yanzu akwai yara ƙanana wanda ba sa zuwa makaranta sama da shekara 2, 'yan ƙanana ne, 'yan firamare. Akwai na secondary school wanda ko last week sai da na biya mutum huɗu kuɗin makaranta da uniform da littattafan makaranta. Yanzu haka akwai empowerment ɗin da za mu yi na ba yara uniform. Yanzu in ka ga yara sun taso daga makaranta, da yake farin uniform muke sa, in ka duba za ga kayan su ya koma yellow, wani kayan ya yage, an yi ɗinki. Duk irin wannan gwamnati ba ta kulawa. Akwai malaman makaranta wanda yanzu haka chalk in ka shiga manajan ɗinta ake, saboda ba za ta isa aiki ba. So irin wayannan abubuwan da ake ganin ba abubuwa ba ne ba, to suna da mahimmanci ƙwarai da gaske. Da zarar misali yau Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, yau an ce an zaɓe mu a Nasarawa Local Government, za mu fara ne da harkar ilimi, sannan mu shiga harkar lafiya, sannan mu shiga harka ta matasa. Saboda na zagaya ƙwarai da gaske, na shiga lungu da saƙo harkar kamfen yanzu da muke yi, wallahi azimu na ga matasa burjik, wasu sun yi karatu babu aikin yi, wasu kuma 'yan kasuwa ne yanzu babu jari, ka abubuwa sun yi tsada. Yadda kake siyo abu in kana iya siyo 10 ka kasa ka siyar, yanzu in ka je bai ka sai guda biyu ba, kuma duk mai sai da kayan sari ai ba zai siyar ma da guda ɗaya ko biyu ba, wanda suna nan a zaune a gida. Abin takaici, gwamnati ta yi biris da su. Wannan Allah yadda za mu ga yadda za mu fito da programs daga mai girma gwamna domin a duba waɗannan matasa, wa'anda za a ba jari a taimake su, wa'anda za a koya wa sana'a, wa'anda kuma za a sama musu aikin yi, aikin gwamnati sai a samar musu. Musamman yanzu da muke cikin halin rashin tsaro, akwai wanda ga su nan matasa ne majiya ƙarfi wanda za su iya aikin 'yan sanda, za su iya aikin custom, za su iya aikin soja da dukkanin aiki na wani ɗamara. Karotan nan da yanzu duk gaba ɗaya ga ta nan an lalata ta, an mai da su yadda ka san ba ma'aikatan gwamnati ba. Za mu zo za a gyara ta a yi sabon zubi kamar yadda Excellency ya magana a kai. Za mu ba da gudunmuwa 100% wurin gyara jihar Kano da Nasarawa Local Government. Akwai wani abu da yake ɗan ci min tuwo a ƙwarya, shi ma harkar shaye-shaye yanzu na matasa, saboda tsabar sun zama frustrated, babu abin da za su yi, ba aikin yi, sai dai kaga an ɗebe su a kai su nan, a ɗebe su a kai su can. Abun takaici, jiya Na san da ka bi kasuwar Wambai, ko kuma in ce ka biyo kasuwar Kantin Kwari, za ka ga yadda matasa aka fito da su da ƙwaya da makamai na wa'ancan jam'iyya saboda wani ɗan takararsa zai zo, yadda suka fito kwansu da kwarkwatarsu, har ma da wasu gwamnoni daga wasu jihohi sun fito da mutane daga gidan prison, sun fito da mutane daga gidajensu, wasu ba su da aikin yi, sun jefa musu masifa ma zan ce, domin su ne suke ba da gudunmuwa domin taɓarɓarewa da lalacewar tarbiyyar mutane. Kowa ya ga yadda aka yi kwacen waya jiya, kowa ya ga yadda aka fito aka yi sare-sare, harkar daba an dama da ita. To wannan abun yana ci min tuwo a ƙwarya. Lallai sai mun rinƙa yin programs akai-akai domin jawo matasa a raba su da wannan harka ta miyagun ƙwayoyi, domin a raba su da harkar daba. Wannan abun yana ci min tuwo a ƙwarya, shi ma da yardar Allah, Allah Ubangiji ba mu sa'a, za mu tabbatar da wannan Allah yadda.
Mai girma memba, da kai wannan maganar, akwai wata tattaunawa da aka yi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na cewar idan Allah Subhanahu Ta'ala ya bashi dama, akwai wasu matasa da yake ganin suna bin shi da kafa, domin ya ce tun daga nan a fara ɗaukar list ɗinsu. So shi mai girma memba, shi ma ya fara wannan abin ne ko kuma?
To alhamdulillahi, ka san Nasarawa da take da matasa, kuma kafin ma ka buɗe ka shigo ofis ɗin nan, matasa nawa ka gani? Muna tare da su, da su ma muke aiki. Mu already duk wanda ka gaya mana mun san sunansa, mun san daga ina yake, mun san waye shi, kuma mun san irin gudunmuwar da ya bamu. Wa'anda ba mu sani ba su ne misali nan gaba za mu ce a mana list ɗinsa, amma iya wanda muke da su yanzu muka riƙe. Yanzu bari in baka misali, yanzu a Nasarawa Local Government akwai director na matasan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP na kamfen ɗin shugaban ƙasa, daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan ɗan majalisar jiha, kowa ya sani ɗan Nasarawa ne, Yusuf Imam Ogan Boye radiyallahu anhu. Kowa ya san irin ƙoƙarin da yake wurin mobilizing ɗin matasa. To ko iya Ogan Boye ka ce mai da Allah kana son matasa 1000, ina gaya ma ko minti 30 ba za a ba, sai dai ya ɗauko ma list ya miƙo ma, wanda mutane ne jajirtattu, wanda ko ina aka ce a je a faɗin Najeriya, ba ma iya jihar Kano ba, duk inda aka mai magana zai ce ga wane, ga wane, a taimake shi. Saboda haka wannan matasa, shi yasa zaka ji jagoran yana ina matasa, ina matasa. Yau da ya tashi Nasarawa sai ya haɗo su da matashi ɗan uwansu domin su zo su haɗa kai su yi ayyuka yadda ya kamata.
Mai girma injiniya, daga ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa?
Gaskiya abin da zan ce wa mutanen al'ummar Nasarawa sai dai in ce muna gode musu, kuma muna gode wa Allah, muna gode musu domin yadda suka fito suka nuna mana soyayya tun daga kan jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa Sanata Rufa'i Sani Hanga zuwa Hassan Shehu Husaini har zuwa ɗan ƙaramin sani kenan ɗan majalisar jiha. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, sannan kuma su ƙara yin haƙuri da irin uƙubar da aka sa su a ciki, domin ka san shi kare an ce ana biki a gidan su kare ce mu gani a ƙasa. Akwai na ɗan takarar gwamna wanda ina ga yana cikin wannan gwamnati na wannan jam'iyya, suke da gwamnati yanzu, dan wannan ƙaramar hukuma ne, amma sun ce labudda ba za su zaɓe shi ba. Sannan ina daɗa jan hankalin 'yan uwana matasa da dattijai da dukkanin 'yan gwagwarmaya, kowa ya je mallaki katin zaɓe, domin da wannan katin zaɓen ne za mu kau da wayannan mutane azzalumai maciya amana daga kan karagar mulki ta jihar Kano, domin mu tabbatar da gwamnatin NNPP tun daga sama har ƙasa. Daga ƙarshe ina godiya da wannan dama da aka bani. Jama'a.